To insha Allahu ga wani aikin mallaka mai ƙarfin gaske a kan mace ko namiji. Wannan sirrin mallaka yana da matuƙar ƙarfin gaske. A bi a hankali da wannan sirri da za mu yi bayani a kan shi. Idan ka san ba auren mace za ka yi ba, to kada ka yi mata wannan aikin. Kuma haka in dai ka san in dai al'amarin da cutarwa, to wannan irin waɗannan ayyukan a bi a hankali gaskiya. Saboda ayyukan suna wannan mallaka tana da haɗarin gaske akan wanda aka yi ma, to zai zamana da cutarwa. To insha Allahu idan ya zamana kana so ka mallaki wani mace ko namiji ko wani yaro ko ubangida ko wani abokin mu'amala haka, to insha Allahu ga bayani za mu yi yanda ake yin shi wannan aiki. Da farko insha Allahu za a rubuta ƙul huwallahu, sai a rubuta ayar falamma ra'aynahu akbarnahu. Insha Allahu sai kuma a rubuta wa alaqaitu alaika muhabbatan minni. In Allah yadda sai a zo a rubuta wannan hatimi da kuke gani a ƙafa shida. To insha Allahu bayan an rubuta waɗannan abubuwa da muka lissafa, to sai a zo sai a wanke wannan rubutu. Bayan an wanke shi, sai a sha. Ana yin wannan aikin tsawon kwana 7 a jere. To insha Allahu dukkanin wani mutum, duk wanda ya kasance aka mai wannan sirrin, to za a juya shi yadda ake so. Amma muna ƙara jan hankali akan lallai a ji tsoron Allah akan irin waɗannan ayyukan, a san inda za a riƙa yin amfani da su, a riƙa yin amfani da su ta hanya mai kyau. Insha Allahu mu mun bayar domin a yi amfani da su ta hanya mai kyau. Lallai wannan sirri sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne da yake da ƙarfin gaske a ɓangaren abin da ya shafi mallaka a kan mace ko a kan namiji. Wannan insha Allahu a daure a jaraba. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan lambar waya da take sama insha Allah.